Kaɗan bayan kammala jawabin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu akan halin da al'ummar Najeriya ke ciki da ta sanya aka fara zanga-zangar gama gari a faɗin tarayyar Najeriya. Al'ummar jihar Kano sun fara komawa ga addu'o'in neman samun mafita gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mazauna unguwar Gaida, layin Goriba Bulo da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, suka taru a masallacin Abubakar Sadiq bayan kammala karatun Alƙur'ani mai tsarki domin gabatar da addu'o'in samun mafita a halin da al'ummar Najeriya ke ciki. Al'ummar Najeriya sun fara zanga-zangar ne domin halin matsin rayuwa da ake ciki na hauhawar farashi da kuma matsin tattalin arziki, matsalar tsaro da sauransu, da suke buƙatar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da ya sassauta, musamman ba cire tallafin man fetur, buɗe iyakokin ƙasar da kuma magance matsalolin tsaro da ake fuskanta da kuma hauhawar farashin dala da ƙasar take fuskanta. A yanzu haka dai al'ummar Najeriya suna ganin jawabin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya gabatar babu wata mafita illa a koma ga Allah domin ci gaba da addu'o'in samun mafita a halin da ake ciki.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. يا غياث المستغيثين أغثنا، يا غياث المستغيثين أغثنا. اللهم عليك بأعداء الإسلام، اللهم عليك بأعداء الإسلام، اللهم عليك بأعدائنا، اللهم عليك بأعدائنا، وإن كانوا فينا، وإن كانوا فينا، برحمتك يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا حبيب التوابين، يا حبيب التوابين، يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر.
Bayan kammala addu'o'in ne muka tattauna da wasu daga cikin waɗanda suka halarci sallar.
A matsayina na chairman na elders na wannan unguwa na Gaida, kuma a matsayina na chairman na wannan masallaci na Sheikh Abubakar Sadiq, muka haɗa wannan saukar karatu da sallah alkunut domin Allah ya kawo mana liɗifi, ya kawo mana tallafinsa a cikin wannan masifu da muke ciki na tashe-tashen hankula da kuma tsadar abubuwa da kuma yadda Najeriya ta tsinci kanta a ciki. Babu wani abu da za mu ce wani ko wani abu a nan illa mu koma ga Allah gaba ɗaya mu. Mutane su alkanta wannan abubuwa, tashin hankali baya kawo wani solution. Magana ta Allah, sai an koma ga Allah, an riƙe Ubangiji, sai Ubangiji ya taimake mu. In aka saki Ubangiji, to wallahi tallahi babu wata makoma da mutane za su gani na alheri. So ina kira ga mutane gaba ɗayan mu daga jihar Kano har Najeriya gaba ɗaya, mu koma ga Allah, mu riƙe Ubangiji, mu yi addu'o'i, mu koma mu yi istighfari. In Allah da Allah zai kawo mana mafita.
Kuma abin da ya sa na halarci wannan taron shine domin wannan halin da al'ummar mu take ciki na tsadar rayuwa da rashin zaman lafiyar nan da kuma halin kuncin da al'ummar Annabi suke ciki. Wannan shi yasa na zo wannan taron domin mu gabatar da addu'o'i na neman ɗauki daga Rabbin samawati wal ardi, Ubangiji wanda halicce mu, domin ya kamata dukkan halin da al'ummar Musulmi suke ciki, su koma Ubangiji shine mafita. Zanga-zangar nan da ake ciki ba wai ba ta da amfani ba, amma addu'a shine muke gani mu a matsayin mu musulmi ita ce mafita. Wannan shine kawai ummul abaisin zuwa na wannan taro na addu'a.
Me kiranka da shauran 'yan Najeriya?
To, halin da muke ciki a ƙasar nan dai, gaba ɗaya mu mu koma ga Allah. Ni ina gani shine kira na na farko kenan. Domin mun saki Allah ne, ba wani abu ba ne. Idan da mun kama Allah kuma muna aikata alheri kuma muna yin adalci wa juna, to ina ganin ba za mu faɗa halin da muke ciki ba.
Malam Haruna Adam na ɗaya daga cikin malaman da suka gabatar da addu'o'in, ya kuma bayyana mana dalilan da ya sanya suka shirya taron addu'o'in a wannan rana.
Wannan unguwa mai albarka, unguwar Gaida, ɓangaren Goruba, wannan masallaci mai albarka na Abubakar Siddiq shine a ƙarƙashin shugabancinsa iya kuwa jama'a akan a zo a kai wa Allah kuka na wannan hali da ake ciki. Kuma alhamdulillahi, mutane gabas da yamma, kudu da arewa, an samu halarcin wannan masallaci mai albarka ta inda aka yi sauka Alkur'ani. Bayan sauka Alkur'ani ɗin kuma waɗansu aka yi ta waɗansu azkaru, waɗansu aka yi ta kira sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, waɗansu na ta istighfari. Bayan an gama wannan kuma sannan aka tashi aka yi salatul haja. Ita salatul haja tabbatacciya ce a musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni, idan abu ya dame ku a yi sallah, bayan an yi istighfari a yi wa Allah yabo, a yi sallah raka'a biyu. To shine muka yi wannan sallah raka'a biyu. Daga ƙarshe muka yi kuma alqunut, muka yi wa Allah subhanahu ta'ala bayanin halin da muke ciki. Sannan bayan kuma an idar, aka ci gaba da addu'o'i da malamai da baki ɗaya, kowa ya dinga yi wa Allah kirari wanda ya dace da shi. Da haka wannan komai yi ne saboda Allah ya saukar da aminci a Najeriya ga baki ɗaya, Allah ya keɓe garin Kano, sannan kuma Allah ya saukar mana da aminci na musamman a wannan unguwa ta Gaida Goruba. Wannan dai shi ne a taƙaice abin da ya faru.
Yanzu haka dai al'ummar Najeriya na ci gaba da neman mafita a halin matsin rayuwa da ake ciki, da ake ganin babu wata mafita a yanzu haka da ya fice a koma ga Allah tare da ci gaba da yin addu'o'in samun mafita da kuma rahama a gare shi. Ƙarshen rahoton kenan.